أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau ‘yan uwa, wannan fa'ida da zan yi muku bayani fa'ida ce wacce dukkan wani namiji wanda ya kusa aure ya kamata a ce ya santa kuma ya yi amfani da ita kafin ya yi aure. Domin wannan fa'ida tana da matuƙar muhimmanci saboda tana magance matsaloli da dama waɗanda za ka samu mafiya yawancin samari suna ɗauke da wannan matsala. To insha Allah in dai mutum ya yi wannan fa'ida ya yi amfani da ita kafin ya shiga daga ciki, to in Allah ya yarda akwai barazana da dama wacce zai kauce mata da yardar Allah. Wannan fa'ida tana amfani ɓangaren magance matsala ta sanyi wanda yake a mara. Sannan wannan fa'ida tana magance matsala ta amosani na mara. Sannan tana magance matsala ta mataccen maniyyi na mara. Sannan wannan fa'ida tana magani na matsala ta ƙanƙancewar gaba wanda sanyi ko taruwar mataccen maniyyi ko amosani ya ƙanƙantar mai da mararsa. Insha Allahu idan ya haɗa wannan fa'ida kafin ya shiga daga ciki ya yi amfani da ita, ƙwarai da gaske zai ga canji kuma zai ga biyan buƙata da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan wannan fa'ida ko da a ce sanyi ya haifar ma da matsala ta saurin kawowa wanda ba ma za ka san da shi ba, in Allah ya yarda in ka yi amfani da ita ɓangaren iyali dai ba za ka fuskanci wannan matsala ba insha Allahu. Saboda haka ‘yan uwana waɗanda suke a kan gaɓa, ga wannan fa'ida a yi ƙoƙari a jarabta ta, a yi amfani da ita kafin a shiga daga ciki. Abubuwan da za a nema domin haɗa wannan fa'ida ga su kamar haka. Abu na farko za a nemi akwai wani itace ana ce da shi farin mauro, ga hotonsa nan za ku gan shi, ana ce da shi farin mauro. In aka je wajen masu maganin gargajiya za a same shi a wajensu. Sannan abu na biyu da za a nema shi ne za a nemi kanumfari. Abu na uku za a nemi masoro. Abu na huɗu za a nemo citta, amma citta busasshiya. Sannan abu na biyar za a nemo tafarnuwa, ita kuma ɗanya. Da farko idan ka nemo farin mauro haka, za ka kakkarya shi ƙanana sai ka cika kamar tafin hannunka guda ɗaya. Sannan ka samo kanumfari kamar cokali 5. Sannan za ka samo masoro kamar cokali 1. Citta za ka samo busasshiya kamar guda 5 haka. Sannan tafarnuwa ƙwayoyinta za ka samo kamar guda 10. Za ka haɗa waɗannan abubuwa guri guda, sannan za ka samo ruwa kamar lita 4 na ruwa, sai ka zuba wannan kayan haɗi a ciki. Za ka bar su su jiƙu sai sun yi kamar kwana 3. Bayan nan za ka zo sai ka tafasa su, ba sai ka cire abubuwan da ka jiƙa ba, za ka haɗa da su ka tafasa. Idan ya tafasa sosai sai ka sauke ka bar su a ciki har sai ya huce, sannan ka tace. In ka tace to wannan ruwa za ka ajiye shi da magani da ka tafasa. Za ka riƙa cika ƙaramin kofi na shayi kullum da safe in ka karya za ka sha kofi ɗaya, sannan da daddare ko da yamma ma za ka sha kofi ɗaya, sau biyu a rana. Haka za ka riƙa yi har wannan maganin ya ƙare. To insha Allahu idan ka yi wannan kafin ka shiga daga ciki, ina nufin kafin ka angwance, in Allah ya yarda matsaloli da dama waɗanda ake fuskanta in Allah ya yarda ba za ka fuskance su ba. Kuma sannan ko da kana fama da matsala ta ciwon mara, ko kana fama da matsala ta zafin fitsari, ko matsala ta farin ruwa, in Allah ya yarda in ka yi amfani da wannan za su ɗauke, za ka daina jin su kwata-kwata baki ɗaya. Saboda haka ‘yan uwa, a yi ƙoƙari a jarrabta ta, insha Allahu za a ga amfaninta. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, Allah ya ƙare mu da lafiya, ya ba mu ikon bautarsa da lafiyar da ya ara mana. Sannan ‘yan uwa kar ku manta, idan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu ku yi like na wannan bayani da muka yi, ku yi subscribe na wannan tasha tamu mai albarka domin samun sanarwa a duk lokacin da muka ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Sannan a tura zuwa ‘yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Sannan wanda yake da tambaya zai iya mana akwatin aje saƙonni.
Ko kuma ta number mu ta WhatsApp. Sannan duk wanda yake buƙatar shiga group namu na Telegram, the link yana description. Insha Allah mutum sai ya bincika domin ya kasance a cikin wannan group namu. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.